إلا الله محمد رسول الله.
الله الله.
لا إله إلا
حق قدره ومقداره العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
كما وقع للشيخ عبد القادر أنه بينما هو بمجلس وعظه وإذا هو يقول.
Yake ci kamar yadda irin wannan ya afku ga Shehu Abdulkadir Jilani radiyallahu an shekina wa anhu, cewa ga Maka yana zaune a cikin wani majalisi na wa'azinsa.
نعم.
Wa iza huwa yaqulu.
نعم. قدمي هذا على رقبة كل ولي لله.
Sai ya dinga cewa qadami hadhihi ala raqabati kulli waliyyin lillahi, diddige na wannan yana kan wuyayen kowane waliyi. Ma'ana yana nufin a wannan lokaci yana kan kowane wali, dukkanin wani waliyi yana ƙasansa.
فأجابه في تلك الساعة أولياء الدنيا.
To a take a wannan lokacin dukkanin waliyan duniya sai suka amsa masa, kowa ya sallama masa cewa babu mai mukami irinsa. Duk yana faɗan wannan, gashi yana Bagada da ya faɗi wannan, amma waliyai wanda suke wasu garuruwan masu suka sunkuyar da kansu zuwa gare shi.
الله.
Shi yasa daga cikin waliyai wanda Shehu Tijjani yake jinjina lamarinsu, yake cewa babu wato irinsu a cikin tabbatuwa a cikin mukami, Shehu Tijjani yana lissafawa har da Shehu Abdulkadir Jilani da irinsu Ibn Arabi al-Hatimi, yana cewa a cikin wannan al'umma babu wani waliyai irinsu.
قال جماعة بل وأولياء الجن جميعهم.
Ya ce wasu jama'a ma daga cikin masana suka ce bari dai har waliyai daga cikin aljanu ga baki ɗayansu su ma sun miƙa wuya zuwa gare shi.
ودعدعوا رؤوسهم وخضعوا له.
Suka yi ƙasa-ƙasa da kawunansu, suka ƙasƙanta gare shi.
واعترفوا بما قاله.
Shi ke suka yi furuci kuma da abin da ya faɗa.
إلا رجل بأصبهان فأبى فصلب حاله.
Sai wani mutum da yake Asbahana, wani bawan Allah, shi sai ya ƙi. A tashe kuma sai aka yi masa salbin halinsa ga baki ɗaya. Shi yasa babu abu mai tashin hankali irin inkari. Ba abu mai tashin hankali irin inkari. Yawwa, idan mutum ya zo da abin kuma da aka ya saba wa shari'a a bayyane, to wannan sai a inkarin wannan. Amma mutum musamman inkarin auliya'u, yawwa, ka kalli mutum a ce mutum na Allah ne, ka ce ƙarya ne. To a'a, kai ne mai ba da wulayar? Ai ba kai ne mai ba da wulaya ba ko? Yawwa, Allah shine mai ba da wulaya. Yawwa, kuma shi in an ce waliyi, ba cewa aka ce waliyi ba zai saba Allah ba, ai ba masumi ba ne shi waliyi. Da'iratun nubuwa wannan ita ce take da isma. Da'ira ta annabta ita ce take da isma, Allah ya tsare su. Duk abin da zai fito daga wannan da'ira ta nubuwa to tsarki ne, haske ne daga Allah yake, kuma wahayi ne. Wa ma yantiqu anil hawa. Duk abin da ya fito daga da'ira ta nubuwa to nan wahayi ne zai fito daga Allah. Amma daga da'ira ta wilaya, yawwa, haske yana fitowa wani zun kuma ana iya samun kuskure. Yawwa, kamar yadda Shehu ya faɗa ko lahu ismatun wal gairu ya haɗa taratan wa ɗauran yusibu ma ladaihi yaqinu. La manzo Allah shi kaɗai shi yake da isma, alma wal gairu ya haɗa duk wanda ba annabi ba wataran za a iya samun sa da kuskure, zai iya yin kuskure, wataran kuma ya iya dacewa. Yawwa, to shine sai mutum sai ya ajiye wannan mizanin. Kada ka ce duk inda ba da'irar nubuwa ba ne, kada ka ce duk abin da za ka gani a wannan wajen ka ce sai ka ga daidai. In ka ce sai ka ga haka ma ka ma wahalar da kanka. Yawwa, in dai bashariya ce ta mutum, to wata ran za ka ga daidai, wata ran za ka ga ba daidai ba, sai dai ka yi wa mutum afuwa. Shi yasa idan kana bin mutum kana sa ran shi kenan ba zai saba ba, to wannan ka sani sai ya saba. Yawwa, to shi ne da'ira annabta ce wannan, babu laifi a ciki, babu naƙasu a ciki, babu tawaya a ciki, duk abin da ya fito tsantsar haske ne. Yawwa, to mu je.
نعم.
وممن دأدأ رأسه أبو النجيب السهروردي.
Yi daga cikin wanda ya yi ƙasa-ƙasa da kansa akwai Abun Najibu Suhrawardi, shi ma ya miƙa wuya ya sallama ga shi Abdulkadir Jilani, ya ce
وقال: علي على رأسي، على رأسي.
Ya ce ala ra'asi, ala ra'asi.
وأحمد الرفاعي.
Da Ahmad Shehu Ahmadu Rufa'i.
وقال حميد منهم.
Ya ce Humaidu ma yana daga cikinsu.
وسئل.
Aka tambaye shi.
فقال: الشيخ عبد القادر يقول كذا.
Sai ya ce Ya ce shi Abdulkadir Jilani ya ce kaza, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza.
وكذا وأبو مدين في المغرب وأنا منهم.
Haka shi kuma Abu Madiyana yana magarbi sai dinga cewa wa ana minhum, wa ana minhum, yana daga cikin wanda suka sallama, yana daga cikin wanda suka sallama, a halin shi kuma yana can Bagadada.
اللهم إني أشهدك وأشهد ملائكتك أني سمعت وأطعت.
Ya dinga cewa Allah, na kafa ka shaida, mala'iku su shaida cewa ni na ji kuma na yi biyayya.
فسئل فأخبر بما قاله الشيخ ببغداد.
To shikenan sai aka tambaye shi da abin da aka ji ya faɗa ɗinnan, sai ya ba da labarin da abin da shi Abdulkadir Jilani ya faɗa a can Bagadada.
الله فأرخ.
Sai aka kafa shi
فكان قول أبي مدينة عقب قول الشيخ عبد القادر ذلك.
kenan sai aka kafa tarihi da wannan, sai ya zamo faɗin Abu Madiyana yana bayan faɗin Shehu Abdulkadir Jilani wannan magana.
وكذا الشيخ عبد الرحيم القناوي.
Haka nan Shehu Abdurrahim Alkanawi
مد عنقه.
shi ma haka ya miƙar da wuyansa.
وقال: صدق الصادق المصدوق.
Ya ce Ya ce ya yi gaskiya, sadaqar sadiqul masduq.
فسئل.
Sai aka tambaye shi.
فأخبر بما قاله الشيخ.
Shi ma sai ba da labari da abin da Shehu ya faɗa.
وذكر كثيرون من العارفين الذين ذكرناهم وغيرهم
Ya ce da yawa daga cikin RFI wanda muka ambace sun ambaci wadda wasu su ma sun ambaci wannan.
أنه لم يقل إلا بأمر إعلاما بقطبيته،
Ya ce bai faɗi wannan ba sai da lamari da yake sanar da irin wato matsayin da Allah ya bashi na ƙurbaniyarsa.
فلم يسع أحدا التخلف،
To saɓani ba zai yi ga wani ba.
بل جاء بأسانيد متعددة عن كثيرين
Bari ma zo da isnadai wanda suke masu yawa daga mutane wanda suke masu yawa
أنهم أخبروا قبل مولده
cewa sun ba da labari tun kafin haihuwarsa da kamar shekara 100
بنحو 100 سنة أنه سيولد بأرض العجم مولود
cewa a ƙasar Ajamawa za a haifi wani abin haihuwa.
نعم.
Lahu yana da wani mazahari mai girma, yana da kama mai girma,
له مظهر عظيم يقول ذلك، وتندرج الأولياء في وقته تحت قدمه.
kuma zai faɗi irin wannan maganar, kuma ga baki ɗin wale za su haɗu a lokacinsa a ƙarƙashin diddigensa a wannan zamanin. Tun kafin haihuwarsa ma da kamar shekara 100 Shehu Abdulkadir Jilani aka samu da suka faɗi irin wannan ko? Yawwa, irin yadda kaga Maulana Shehu Tijjani shi ma haka ya tabbata gare shi tun kafin bayyanarsa aka samu wasu daga cikin bayan Allah da irin farasa da Allah yake wa muminai, irin tsananin duba da hasken Allah na muminai, su ma aka yi zancensa tun kafin bayyanarsa, irin Shehu Ibn Arabi al-Hatimi, ka gani da har littafi ma ya akan Hatimul Auliya'i, irin su wannan Turmuzi, kaga Hakimu Turmuzi da ya littafi Khatimul Auliya'i ya ta maganganu akan Maulana Shehu Tijjani, kaga tsakanin kuma akwai shekara ɗaruruwa da yawa. Yawa, to duk wannan yana yiwuwa daga cikin bayan Allah. Shi yasa haɗari ne inkari, haɗari ne inkari, haɗari ne. Yana daga cikin abin da su masana suka faɗa, duk abin da mutum ya yi inkarinsa to shi kuma wannan abin kamar an haramta masa wannan abin. Haka su masana suka faɗa. Ko an ce mutum wannan na Allah ne, waliyin Allah ne, to in ka yadda zai ba zai ba ruwanka, to shi kenan, ba komai, na Allah ne. Amma ka ce ƙarya suke, maƙaryatan nan, to ka janyo kanka. To ko da ƙarya ake, in ka ƙaryata ka saba kuma har kuma nan gaba za ka zo ka ƙaryata abin da yake gaskiya ɗin. Yawwa, kuma shi so da yawa mutum za ka ga hoton kansa yake gani a cikin mutane. Shi haka ne ai, duk mutum mafi asali hoton kansa yake gani a jikin mutane. Idan mutum zuciyarsa ta yi kyau, mutumin kirki ne, to sai ga yana yi wa kowa kyakkyawan zaton alkhairi.
Duk wanda ya gani sai ya dinga ga duban kansa a ciki. Shi mumini ai mur'atul mumini ne ko? Yawwa, mudubin mumini ne. Yawwa, idan kuma zuciyarsa bacce da kyau, shi ma ba mai kyakkyawan hali ba ne, to sai dinga ganin kowa ba mai kyakkyawan hali ba ne. Duk wanda ya duba sai dinga ganin cewa ai wannan ba mutumin kirki ba ne. Sai ga kullum bashi da aiki sai zagin mutane, sai aibata mutane. Kuma da za a go a buɗa shi, shi laifinsa ya fi na mutanen da yake aibatawa, amma ya danne laifinsa sai hangono suke. To kansa yake gani a jikin mutane. Kamar madubi ne, in ka duba ai kanka za ka gano ko? To amma in ga mutum yana zaton alheri ga mutane, duk wanda ya gane masa zaton alheri, to shine mutumin kirki. Shi yasa hadisan manzo Allah suka yawa akan yin zaton alkhairi ga mu'mini. Zan yawa, la yamutu ahadukum illa wa huwa yuhsinu zanna billahi, yawa, wa bi ibadihi aw kama qala. Yawa, hadisin Abu Dawud. Yawa, kada ɗayan ku ya mutu fashi yana kyautata zatonsa ga Allah, yana kyautata zatonsa kuma ga mutane, yana kyautata ga mutane. Wannan manzo Allah ya faɗi wannan hadisin dab da bai fi saura kwana 3 ya koma zuwa ga Allah ba. Yawa, to shi yasa ai ta zaton alkhairi ga ana inda zanna abdi bi wa ana ko na nan inda mutane ana inda zanna abdi bi, na'am, zannu bil mu'minina khaira. Yawa, to alhamdulillah, Allah samu dace.